Amurka da China sun dakatar da ƙarin kuɗin fito a tsakaninsu. Ƙungiyar 'yan tawayen PKK a Turkiyya ta sanar da aniyar ajiye makamanta. 'Yan Afirka ta Kudu fararen fata sun tashi zuwa Amurka ƙarƙashin shirin 'yan gudun hijira na Donald Trump. Amurka da China sun amince su yi gagarumin ragin kuɗin fito a tsakaninsu cikin kwanaki 90 masu zuwa, a cewar wasu manyan jami'an gwamnatin Amurka a yau Litinin. Matakin na zuwa ne bayan da shugaba Donald Trump ya nuna alamu a ƙarshen mako cewa tattaunawar cinikayya da Beijing na gudana lami lafiya. Ya ce sun ci yarjejeniya ta jinkirtawa na kwanaki 90. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya shaidawa 'yan jarida cewa ɓangarorin biyu za su rage kuɗin fito a tsakaninsu da wato ƙasa da kashi 115. Ya ƙara da cewa Amurka na da sha'awar samun daidaito a cinikayya da ƙasashe, kuma za ta ci gaba da yin hakan. A nata ɓangaren, Beijing ita ma ta sanar da samun ci gaba a tattaunawar a Washington. Shugaban Amurka Donald Trump ya kare shirin gwamnatinsa na karɓar kyautar jirgin sama na alfarma sabo fil ƙirar Boeing, wato ƙirar Boeing, bayan da kafofin yaɗa labarai suka rawaito cewa iyalan gidan sarautar Qatar na shirin bashi kyautar jirgi domin mai gurbin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One. Gidan talabijin na ABC News ya bayyana jirgin dangarama ƙirar Boeing 747-8 da cewa fada ce a cikin jirgi, kuma mai yiwuwa wannan ita ce kyauta mafi tsada da aka taɓa baiwa gwamnatin Amurka. Masu suka lamiri sun ce karɓar irin wannan kyauta na iya saba tsauraran dokoki kan kyauta ga shugabanni da ma sanya ayar tambaya kan muradu na raɗin kai tsakanin harkokin kasuwancin iyalan Trump da kuma amfani da matsayinsa a gwamnati. Trump na shirin kai ziyara ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma haɗe da daular Larabawa daga ranar Talata zuwa Alhamis na wannan makon. Ƙungiyar 'yan tawayen PKK ta sanar da shirin dakatar da ayyukanta nan ba da jimawa ba, kamar da wato kafofin labarai da ke da kusanci da ƙungiyar suka rawaito. Sanarwar na zuwa ne bayan shekaru 40 da ƙungiyar ta shafe tana ɗauke da ba daɗi da makami da gwamnatin Turkiyya kan 'yancin kabilar Kurdawa a ƙasar. Taron ƙungiyar na baya bayan nan ya bijiro da batun sulhunta rikicin Kurdawan ta hanyar dimokuraɗiyya, wanda ƙungiyar ta ce ta cimma burinta. Bayan kammala taron a makon da ya gabata, alamun sun nuna ƙungiyar ta amsa kiran jagoran da ya kafa ƙungiyar ta PKK, Abdullah Öcalan, na su ajiye makamansu. Öcalan na tsare a gidan yari a wani tsibiri kusa da Santambul. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Miliyoyin 'yan Philippines na kaɗa ƙuri'a yau a zaɓen rabin wa'adi da ake kallo a matsayin jan layi tsakanin shugaba Ferdinand Marcos da kuma mataimakiyar shugabar ƙasar da aka tsige, Sara Duterte. Galibi dai ba kasafai akan kambama zaɓen ba, sai dai kuma kamun ludayin da gani a rabin wa'adi yana da muhimmanci ga makomar shugabannin biyu. Ƙuri'ar za ta fayyace matsayin guraben ayyuka 18,000 a faɗin ƙasar, kama daga magadan gari da gwamnoni da 'yan majalisar dokoki. 'Yan Afirka ta Kudu fararen fata na farko da aka amince da su a matsayin 'yan gudun hijira a ƙarƙashin wani tsari na Donald Trump sun tashi daga Johannesburg zuwa Amurka. Wani mai aika rahotanni ga kamfanin dillancin labaran Reuters ya ce ya ga mutanen fararen fata a filin jirgin sama sun yi layi da kayayyakinsu suna jira buga musu hatimi akan fasfunansu kafin su tashi. A cewar mai magana da yawun ma'aikatar sufuri ta Afirka ta Kudu, Colin Msibi, jirgin sama da Amurka ta shata ya ɗauki mutanen 49. Fararen fata waɗanda su ne marasa rinjaye Afirka ta Kudu, tsatsan Turawan da suka zo daga Holland da Jamus da Faransa suka yi kaka gida ne. Fararen fata sun yi mulkin Afirka ta Kudu a lokacin hukumar gwamnatin wariyar launin fata da ta musgunawa baƙaƙen fata. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To madalla, labaran duniya kenan wanda Abdullahi Tanko Bala ya karanto kai tsaye. To a rahotannin mu yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Kiev ta amince da tattaunawa da Moscow.
To amma fa da sharaɗi na cewa dole sai Rasha ta tsagaita buɗe wuta. Amma kafin sannan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. Ministan Abuja Nyesom Wike da ake ta kai ruwa rana a kansa a jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya a karan farko ya halarci wani muhimmin taro da gwamnonin jam'iyyar suka kira domin ceto jam'iyyar daga barazanar jam'iyyar APC mai mulki na yi wa 'ya'yanta ɗauki ɗaiɗai. To shin me bayyanar Wike ke nufi a daidai lokacin da jam'iyyar ke cikin mawuyacin hali? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Jigajigan 'ya'yan jam'iyyar adawa ta Najeriya ta PDP ne suka halara a talatinin daren Litinin a Abuja, a ƙoƙari na ceto jam'iyyar daga halin da ta shiga tun bayan babban zaɓen da aka yi shekara ta 2023, inda guguwar masu ficewa daga jam'iyyar na sauya sheƙa ya tada hankalin 'ya'yan nata. Duk da wannan girgiza da jam'iyyar ta samu wacce bata taɓa gani ba tun shekarar 1998 da aka kafa ta, shugaban jam'iyyar Ambasada Iliya Damagun ya ce sun hango mafita daga halin da suke ciki a yanzu.
Abin da muka ce shine, kamar yadda kullum nake ba da misali, Peter Obi a lokacin da ya tashi zaɓe ba shi da gwamna ko ɗaya, jama'a suka yi ca suka ce shine, kaga ƙuri'un da ya samu. PDP kuma har gobe tana da gwamnoninta. Sannan abun da suke ciki yanzu a wannan jam'iyya ta Tinubu, kowa yana kuka.
A karan farko ministan Abuja Nyesom Wike ya yi bayyanan ban mamaki inda ya halarci taron da aka yi bayan ƙauracewa dukkanin wasu tarurrukan jam'iyyar da aka yi a baya na kusan shekaru 2. Wike ya zama wanda ya fito fili ya soki lamirin jam'iyyar ta PDP, inda ake kallon ya yi tamkar tsayuwar gwamin jaki ne a cikin jam'iyyar, kafarsa ɗaya a jam'iyyar PDP ɗaya kuma a jam'iyyar APC da ya karɓi mukami a ƙarƙashinta. Shin mai halartar Wike ke nunawa a wannan taro na jam'iyyar ta PDP? Ko zai iya yin tasiri wajen ƙoƙarin shata sabuwar manufa ta fitowa daga sarƙaniyar da jam'iyyar ta fuskanta? Dr. Abdulrahman Abu Hamisu masanin kimiyyar siyasa ne da ke Abuja.
A ganina da ƙyar PDP ya fito daga cikin wannan rikicin. Wanda ya kamata su kore shi a party sun kasa, saboda duk wanda ka sani a PDP, jiga-jigin PDP baki ɗaya, ba wanda zai ce bai samu alkhairi daga wajen Wike ba. A kuma shugabancin Najeriya ne ya dame shi, ya tsole mishi ido. To mun ba zai samu ba, kowa ya rasa abinda kuma ya yi wa PDP kenan.
Taron na babban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ya kafa kwamiti mai mutane bakwai da zai shirya taron majalisar zattaswa na jam'iyyar da ake shirin gudanarwa a ranar 27 ga watan Mayu, wanda zai share fagen babban taron jam'iyyar da za a zaɓi sabbin shugabanni. Sanata Umar Ibrahim Tsauri ɗan majalisar gudanarwa ne na jam'iyyar ta PDP.
A jam'iyyar PDP na nan tana ta yin ƙoƙari irin yadda duk wa'annan mutanen wa'anda suke barin jam'iyyar PDP za su dawo. Wa'anda kuma suke ciki masu shakku za a yi ƙoƙari a gane su. Lokacin da an tabbata an ga inda alƙibla ta gwada, za ka ga cewa duk wanda ke cikin waccan tafiya zai kuma PDP.
Kaiwa ga tsayar da ranar da za a gudanar da taron majalisar zattaswar jam'iyyar da ma babban taro na jam'iyyar ta PDP tamkar karya kwari ne da ya harɗa wannan jam'iyya a ƙoƙari na maida mukamin shugaban jam'iyyar gashiyar arewa maso tsakiyar Najeriya domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Dokar haramta fitar da dabbobi daga ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare na ci gaba da haifar da zazzafar muhawara tsakanin 'yan ƙasar, yayin da masu sana'ar dabbobin ke kallon matakin a matsayin wata barazana ga sana'ar tasu. Wasu kuwa na ganin matakin zai yi matuƙar tasiri wajen sassauta farashin dabbobin ga 'yan ƙasa. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isuhu Mamman na ɗauke da rahoto.
Jihar Tawa dai na zaman sahun gaba daga cikin yankunan ƙasar inda kiwo ke zaman kashin bayan tattalin arzikin ƙasar. To sai dai kuma sannu a hankali sana'ar da can baya ke tsakanin 'yan ƙasar ta koma tsakanin al'ummomin ƙasashe, inda ake kwasar dabbobin ya zuwa ƙasashen waje irin su Algeria, Cote d'Ivoire, Ghana, Najeriya da sauransu. To da dama ne dai daga cikin 'yan ƙasar suka fara danganta tsadar farashin dabbobin da fitar da suke yi waje. Wannan ne kai gwamnatin ɗaukar matakin haranta fitar da dabbobin ya zuwa ƙetare. Sai dai tuni a nan Tawa ƙungiyoyin masu sana'ar dabbobin suka gudanar da wani zaman taron su domin Watsi da dokar, kamar yadda shugaban kasuwar dabbobi Malam Rabiu Isa ke cewa.
Mutum nawa ci kasan dabba? Gwamnati kan kanta mu yi imanin mun sani kuɗin da taka amsa gare mu na amfo da na takis da na patanti, wallahi baka iya lisayin su ba. Mu mun sa ana amsa su don muna aiki da su. Da haka mu wannan takarda muna bibiyar ta, in ta tabbata gaskiya ba yarda za mu ba, dan ba daɗi akwai ba. Tun da yau ni na sa akwai mutanen da sun sa dukiya, iya dukiya, don gurin su ya tarbi bisa shi ƙasar waje. Ni in sai rago jika 50, yi kiyo ne in kashe mai jika wasu 50. To don kana son ka samu sauƙi ka sai in sai jika 80.
To sai dai kuma a dai share ɗaya, wasu daga cikin ƙasar na ganin wannan matakin ba bakon abu ne ba a ƙasar, irin su Hashim Muhammadu.
Lokacin kunce duk wanda ɗan iyaka bakin bododi ya yi wayo da akuya ba ta shiga ƙasashen waje. Sannan dabbobi da kuka gani, wagga ƙasa ta ɗiba ta yi gabas, wagga ƙasa ta ɗiba ta yi yamma, wagga ƙasa ta ɗiba ta yi nan. Yau da gobe fa mu 'yan ƙasar Nijar halayya za ta yi mana barazana. Ni wanga abu ban ɗauka ta wani abu, domin lokacin da shinkafa ta yi tsada da gwamnati ya rage, ai babu wanda ya ce mai bai yarda ba, a ji cece ku ce ba. Shin mu zura idanu muna ji muna gani har kilon nama shi kai jikka 8 ya mai, kilon nama nan Konni jikka 6, haka tana yi duk inda aka yawo da tire na nama na nan gada sai har sun yi shelar ba a bada naman $100.
Matakin da ya haifar da cece-kuce tsakanin al'ummar ƙasar. Ga Malam Bubakar Bakara Sule, ba kowace doka ce ba ake kallo a matsayin ingantatta ga al'umma.
Ba duk abin aka yi a ce shi da kyawu ba sai a ce ba a kan bisa. A larke kuma an san bisa gar an ka kyaya ta yanzu na ake da lokacin da talaka ka ci unhaninta.
Wai ana ganin kamar dokar za ta taimaka ga farashin dabbobin ya sauko ƙasa, ganin yadda ake huta da su ƙasashen waje farashi na hawa, kila mai ƙaramin ƙarfi bai iya saye.
Ni dai ban da raguna na kai shi, amma ragon da aka taya da shi wa shi da wuya ka samu nan talaka ya yanka shi. Tun da ragon 300, 400, 500 har 700 talaka bai yanka ni ne Nijar yi sabilillahi. Yau in ka raguna miliyan 20, in ka kai su Abuja ka sai su miliyan 25. Kuɗin na aka biyu sun ka so sun ka saka da ragunan nan baro ma ƴan uwansu na suka so shinkafa da kaya aiko su Nijar a sai su a cin wani.
To a yayin da wasu ke watsi da dokar, wasu kwana ganin gwamnatin ta ma rago wasu sharuɗa daga cikin dokar, duba da yadda satar dabbobi daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ma ambaliyar ruwa da wasu cututtuka suka batar da dubban dabbobi a ƙasar. Asumana Ladan na daga cikin masu wannan ra'ayin.
Bai yiwuwa a zo ana kwasa bisa shekara da ana kawai ana saida. Ya kamata mu tare muna da ka'ida. Shi in ka to ka sai bisa, ka zo da kamfanin ka mu saida, mu ga maka talaka mu ka sai bisa shi, amma ka zo da wasu kaya kana kawo mana abinci, kana kawo mana kaza, ba ta kwasa bisa ana ta kara zuba. Ya kamata a ce kowa na iya sai rago jika 50, jika 30, jika 40, shi muka da layya. Ba a za a ɗauke muna burguman shanu masu kyau ana hita da su, ana bar muna ramami suna mutuwa.
To ila kullu hali dai, duk yadda farashin ya sauka, ko shakka babu za a samu a dai ɓangaren waɗanda za su yi cizon yatsa sakamakon rashin kuɗin da suke fama da shi. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW da kuke bibiyar makai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma sai ƙasashen Gabas ta Tsakiya. An kasa cimma matsaya a zagaye na huɗu na tattaunawa tsakanin Washington da Tehran kan shirin nukiliyar Iran da aka gudanar a ƙasar Oman. To sai dai ɓangarorin biyu sun amince da sake zama a nan gaba kaɗan domin dai lalubo hanyoyin warware takaddamar da ke tsakani game da shirin nukiliyar Iran. Wakilinmu na ƙasashen Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na ɗauke da rahoto.
Bayan da wakilan na Amurka da Iran tare da shiga tsakanin jami'an ƙasar Oman suka kwashe fiye da sa'o'i 3 suna tafka muhawara kan makomar makamashin nukiliyar Iran, ɓangarorin biyu sun lamunta da sake komawa zagaye na biyar don sake tattaunawa kan wannan batun da dandalewa kansa. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya siffanta tattaunawar da wata mai sarƙaƙiya, ko da yake ya ce tana cike da tarin alfanu ga ɓangarorin biyu.
غنی‌سازی یکی از دستاوردها و افتخارات ملت ایران هست.
Ya ce batun 'yancinmu na inganta makamashin nukiliya da tace shi a cibiyoyin ƙasarmu da muka mallaka, wannan batu ne da dama can mun riga mun sha ta jallayi kansa.
برای این غنی‌سازی هزینه سنگینی پرداخت شده، خون دانشمندان هسته ما پای این دستاورد گذاشته.
Bai ma kamata a ce za a taɓo shi a wannan tattaunawar ba, domin wannan batu ne da ya shafi ɗayaucin ƙasarmu.
قطعا قابل معامله نیست، قطعا قابل معامله نیست.
Amurka dai a ta bakin wakilinta na Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ta siffanta tattaunawar da mai ƙarfafa gwiwa, tana mai fatan ƙara samun fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu a ganawar da ke tafe, wacce ƙasar ta Oman za ta fayyace rana da kuma wurin da za a yi ta.
Ko da yake a hannu guda an jiyo mataimakin shugaban Amurka JD Vance, bayan da aka kasa cimma matsaya a tattaunawar ta birnin Oman, na gargaɗin Iran ɗin da cewa
If option A is very good for the Iranian people, some of the folks, the leadership in Iran, option B is very bad.
idan har zaɓin farko da zai zama tarin alheri ga al'ummar Iran da ma jagororinta da ke mulki na tattaunawar da za ta gamsar da su su yi fatali da matakan mallakar makamin nukiliya don raɗin kansu ba ta yi aiki ba, to ina sake gargaɗin mahukuntan na Iran da su kwanda sanin cewa zaɓi na biyu fa da za mu ɗauka ba zai yi wa kowa daɗi ba, kuma mu kanmu ba ma son ɗaukarsa.
It's very bad for everybody, and it's not what we want, but it's better than option C, which is Iran getting a nuclear weapon. That is what is completely off the table for the American administration. No ifs, ands, or buts. Now, there are a couple of other things that are worth thinking about because this is not just about Iran. If Iran gets a nuclear weapon, which country? It's very bad for everybody, and it's not what we want.
Dama dai tun kafin fara tattaunawar zagaye na hudun an yi ta jin jami'an Amurka na jawabai masu cin karo da juna, a yayin da wasu suke cewa rufe tashoshin binciken nukiliyar Iran baki ɗaya ne kaɗai zai sanya Amurka ta ƙulla sabuwar yarjejeniyar da za ta kai ta ga janye mata takunkumi. An jiyo wasu jami'an na cewa tattaunawa kan matakan rage yawan sinadaran uranium da ƙasar ta Iran ta mallaka don tabbatar da ba za ta iya mallakar makaman nukiliya ba kan iya zama zaɓi mafifici ga ƙasar ta Iran da ma duniya baki ɗaya. Batun bunƙasa makamashin uranium dai shine batun da aka jima ana kai ruwa rana kansa tsakanin ƙasar ta Iran a hannu guda da ƙasar Amurka gami da sauran ƙasashen duniya ɗaya gefen. A yayin da hukumar hana mallakar makamin nukiliya ta duniya ta ba da 'yancin tace kilogram 300 ga duk ƙasar da ke son amfani da makamashin nukiliya don dalilai na fararen hula. Tun a shekarar 2020 ce ƙasar ta Iran ta tace kilogram 2,500, kai har ma ya kai ta a bara ta kai ga matsayin da shugaban hukumar ya siffanta cewa ƙasar ta Iran kan iya ƙera makamin nukiliya cikin tsokin makonni 3 ko ƙasa da haka a duk lokacin da ta buƙaci yin hakan. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Kiev ta amince da ganawa da Moscow domin tattaunawa a ranar 15 ga wannan wata na Mayu. Sai dai wajibi ne Rasha ta fara amincewa da tsagaita wuta na kwanaki 30 daga yau Litinin. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Tun a watan Maris na shekarar 2022, jim kaɗan bayan Kremlin ta kaddamar da mamaya a watan Fabrairun wannan shekarar, ɓangarorin biyu ba su yi wata tattaunawa kai tsaye a tsakaninsu ba. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Zelensky ya ce ya ga alamun haske, Rasha ta fara ɗaukar matakan kawo ƙarshen yaƙin. To amma matakin farko shine fara tsagaita wuta daga ranar Litinin ɗin nan, 12 ga watan Mayu. Ya ce babu hankali a ci gaba da kashe mutane a kullum, muna fata Rasha ta tabbatar da tsagaita wuta, kuma Ukraine a shirye take ta gana. Kalaman na Zelensky sun zo ne bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ba da shawarar tattaunawa kai tsaye tsakanin Kiev da Moscow a birnin Santambul a ranar 15 ga watan Mayu. Sai dai kuma a wani taron manema labarai da ya a cikin dare a fadar Kremlin, Putin bai ce uffan ba akan shawarar tsagaita wuta na kwanaki 30 da Kiev da ƙawayenta na Turai suka bayar.
Не мы прервали переговоры в 2022 году.
Putin kenan yake cewa duk wata tsagaita wuta dole ne ta kasance ta hakika.
Это сделала украинская сторона. В этой связи
Ba Rasha ce kadai za ta amince da ita ba, har da ɓangaren Ukraine. Ya ce a shirye suke da shawarwarinsu, ya rage ga hukumomin Ukraine da iyayen gidansu.
прерванные ими в конце 2022 года.
A ziyarar da suka yi birnin Kiev a ranar Asabar, shugabannin Faransa da Birtaniya da Jamus da kuma Poland sun matsa lamba kan Rasha tare da taimakon shugaban Amurka Donald Trump cewa Rasha ta amince ta tsagaita wuta a Ukraine ba tare da wani sharaɗi ba daga ranar Litinin ɗin nan. Shugabannin suka ce tsagaita wuta shine matakin farko na cimma maslaha ta diflomasiyya ta kawo ƙarshen yaƙin. Yakin na Rasha da ya ɗauki fiye da shekaru 3 ya yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Rasha Dmitry Peskov ya ce nan ba da jimawa ba Rasha za ta tura tawagarta zuwa Istanbul, yayin da a gaba za a sanar da sunan wanda zai jagoranci tawagar. Tun da farko da yake jawabi bayan gana da shugabannin ƙasashen Turai, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi bayani yana mai cewa.
Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повний.
Ya ce yayin da muka yi magana baki ɗaya da shugaba Trump, mun amince da manufa guda. Bukatar mai ita ce tsagaita wuta ba tare da sharaɗi ba. Da wannan ƙuduri ne za a cimma ginshiƙin zaman lafiya. A nasa ɓangaren, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da zai karɓi bakuncin tattaunawar, a wata hira ta wayar tarho ya shaida shugaban Rasha Vladimir Putin cewa Ankara a shirye take tsaf domin ganawar da ake fata ta samar da maslaha. Shi ma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce amincewar Rasha na tattaunawa kai tsaye alama ce mai kyau, amma bai wadatar ba. Yana matsa lamba ga Moscow ta amince a yi sulhu.
Rahoton Abdullahi Bala, wato Tanko Bala kenan, kuma ƙarshen jerin rahotannin da muka tanadar muku kenan a daidai wannan lokaci da kuke bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukanmu na Facebook da YouTube, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka.